Mahaifin mijinki babanki ne, za ki yi magana da respect, ki gaya mishi magana kuma zai saurare ki. Zai iya baban mijinki ma zai iya sauraren ki fiye da mijinki. Eh, akwai amana. Kuma iyayen da idan aka zo za a yi aure, mutanen dama sun fi so ma in za su yi aure, sun fi so in za su yi aure su ga ga baban yarinya ga uwar yarinya. Har a fiƙi'u su ne kuke jin ake cewa kar ka aure, waɗansu ke cewa aure yar mace akwai wahala. Kusan dalili? Dalilin da yake faruwa haka, ku mata ne dole in gaya muku saurara. Saboda su dalilan da ake kawa mata, idan in mace ne mahaifiyarta kawai take nan, baban baya nan ya rasu, to ba kowace mace ba ne take da wannan jajircewan. Akwai macen da matan ba wai babu ba, akwai, amma mafi yawan mata wanda suke in miji ya rasu, to in aka bar su da 'ya'ya, to sun mafi yawa suna goyon bayan 'ya'ya mata ne. Duk abin da ta zo ta gaya ma mahaifiyarta, mahaifiyar yadda za ta yi. Amma in zamanin mazajen ne, baban ba zai taɓa yadda ba wallahi. Ya san gaskiya ya gane, amma wallahi sai ya murtuke, sai ya ɗauki sanda ya ce ke faturu dillu sare an kam ta'addillahi sotumi fima, in baki tafi ba sai na buge ki. Ya ɗauko walking stick ko ya ɗauko bulala ya yi barazana ya canza fiska. Sai ka ga to ƴaƴan da akwai tsoro, sai ka ga jikin yarinya ma ya fara makyarkyata, ta ce ni kan da na koma gida baba ta kuka, ta koma tana kuka, ta je kuma ta zauna gidan miji. Amma ƴaƴan yanzu ni gogi, wata in ka ce mata ta koma kika buɗe mata wuta, sai ka ji ta a wani gari ta balle fam, ta hau tazi ta tafi wani gari. In ta ga dama ma ta mutane tana ga kamar ta amfani, ta cuci iyayenta, ta cuci kanta ne. Sai ta ce ma iyayen, sai ta ce wai, sai ta je wani gida ta ce zan je gidan, zan kashe waya na, in an buga muku waya ku ce ba ku ga inda nake ba, in baba ya buga ki ce ba ki san inda nake ba, in mama ta buga ki ce ba ki san inda nake ba. To wannan bakin cikin da suka yi, sai kin yi bakin cikin kafin ki mutu ke ma. Wallahi tun daga duniya, wallahi kar ki ga wai in an yi shekaru da yawa zaki manta, ko shekara 50 aka yi wallahi ke kin manta, Allah bai manta ba. Asahu Allahu wa nasus kenan. Duk ko kun yi abu kun manta, amma Allah baya mantawa. Wannan kin cusa ma mahaifiyarki, suna ta neman ki, suna ta buga waya, sai ka gama wata ma, akwai wata ma wanda in ta ga daman daru sai ta ce to wallahi tallahi tunda kun matsa sai na koma, ko kuma kaza, billahi azim ni zan sha acid. Tunda ke sha sha ne, ki sha acid kin mutu yar wuta, ke kika kashe kanki. Ba kya gani a addinin musulunci, a addinin musulunci akwai abin da addinin musulunci yake nunawa. Kai mata, kai idan ka aure mata, ko matan halinta baya maka kyau, to zaka duba mutuncin iyayenta sai ka zauna da ita. Idan baka duba mutuncin iyayenta ba, idan tana da 'ya'ya ka duba mutuncin 'ya'yanta. Idan baka duba waɗannan ba, to duba mutuncin iyayenta sai ka yi haƙuri da ita, ko ba ka jin daɗi ka yi haƙuri ka zauna da ita. Akwai iyaye waɗansu suna da mutunci, amma 'ya'ya matan ba su da mutunci.